Tunda akwai masu ikirari mara kyau, ikirari na barna, na ta'adi, wanne Shehu Ibrahim ya tsine musu albarka ma. Ga wasiƙan nan ana sayar da ita, wannan Shehu Ibrahim ya fito ƙarara yake zagin su. So tun a zamanin sun fara irin wannan maganganun. Yasa wajibi ne duk ɗan ɗariƙa ya tsaya kiyaye harshensa. Kar ka je kana tunanin kai kayi tafiya nan ko an baka a baya ma baka cikin ɗariƙas, amma salbu tuna an kore ka a cikin ɗariƙas. Allah ka samu dace. To saboda haka Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, Allah ya nuna makansa ƙarara, sannan sai Allah ya ɗauko mukulli guda biyu ibe manzo Allah ya ce wannan na aljanna ne, wannan na wuta ne. Wannan kaga dama ka ce ɗan aljanna ne mun bashi, wannan kaga dama ka ce ɗan wuta ne mun saka shi. Amma da yake Annabi karimi ne, bai taɓa nuna wani ya ce kai ɗan wuta bane, a'a. Kuma ba a taɓa samun wani annabi da ya yaƙi da al'ummarsa saboda kyautata da suka ya zauna da su ya ce kai mun baka aljanna, ba a taɓa yi ba a duniya sai Annabi Muhammadu. Shi kaɗai zai zauna cikin sabai irin ƙaraba aljanna kamar ƙosai da yara, wallahi ka yake ba da aljanna. Ce kai an baka, kai ma na baka, kai ma, kai ma, kai ma, kai ibabba da ita sai shiga cikin gida. Yana shiga sai Jibrilu izo. Allah ya ce yana gaida kai, mutum 20 ka bai aljanna. Allah ya ce an rubuta ta bayi kuma an dasa sunansa aljanna. Ko laifi suka yi wa Allah sai sun shiga wannan aljannas. Annabi ne kawai aka same shi da wannan. Shi sa wata rana sai na Umar bin Khattab za shi aikin umara, sai manzo Allah ce Umar, da Allah in ka je kai mun addu'a. Sai ce ya Rasulullah, in na je ba zan wa kaina addu'a ba, kai zan farewa. Sai je inda ake neman gafara, yi haka zai ce Allah ya gafarta annabi. Sai tuno wannan ayat, inna fatahana laka fatahan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma wa yatimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka wa yansuruka Allah nasaran aziza. Sai ce annabi baya laifi, bai taɓa yi ba. In na ce a gafarta mata, to wanda ba yi da zunubi me za a gafarta masa? Ya ce ni ba zan ma wata addu'a ba. Iki masa addu'a da idawo. Annabi ce Umar kai mun addu'a. Ya ce wallahi ban yi ba. Ce Umar ka ce za ka ce to Rasulullah na je gun da ake gafarta zunubi na ga baka da laifi. Na je inda ake roƙon aljanna kai ka mantawa in ce a baka aljanna? To ka mantawa in ce a baka me kenan? To kaga shi annabi su sabai sun fahimce shi kuma sun gane shi kuma sun san shi daidai gwargwadon fahimta da irin abubuwan da ya kamata a ce sabai sun wa annabi sallallahu alaihi wasallama daidai gwargwado sun yi. To yasa anan Allah ne ba shi wannan damar. Sai Allah ya jefa manzon Allah tahiya. Tahiyan nan kala kala ce. In ka ɗauki Buhari daban, ta Muslim daban, ta Turmuzi daban, ta Nasa'i daban, Abu Dawuda daban, Ibn Majah daban, amma da Risala da Izziya da Lawal duk iri ɗaya ce. Sun ɗauki tahiyar Abdullahi ɗan Abbas. Ita aka ɗauka mu nan yamma ne, magarib ne, duk da ita muke amfani, amma za ga tahiyyar kala-kala ce sai wacce kai kawai. To da muka ga faƙihai sun ɗauki wannan sai mu ma muke yinta. Ita ce ta fito a bakin Annabi Muhammadu. Ya gaya Abdullahi ɗan Abbas, yace Allah sai ya kimsa mun in gaida shi. Su mala'iku suna tunanin zai ce ina kwana, sai ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Ya dangana Allah da wani abu. Sai Allah ya zuhuri ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Ka ji gaisuwar da Allah iwa Annabi Muhammadu. Bai tsaya nan ba sai ce wa rahmatullah, ya ƙara wa barakatuhu. Annabi ce assalamu alaina wa ala ibadillah salihin. Allah ya kalli annabi ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, aminci na tabbata a gare ka ya kai wannan annabi mai ba da labari a kaina. In kana neman labarin Allahu tambaye manzon Allah, shi ya ga Allah ya ji Allah. Haka ne ko ba haka bane? Ya ga Allah ya ji Allah, kai ko jin Allah kake, shi ko ya ji ya gani ne. Allah subhanahu wataala bai tsaya nan ba sai ce rahama Allah ta tabbata a kanka, albarka ta ma tana kanka. In kana neman aminci, rahama, albarka, gunwa za ka je? Gun Annabi Muhammadu. Waye ba shi? Allahu ne. Mala'iku allazi min wara hijab, na bayan hijabi, Da suka ji annabi ya ce salihin, sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaji waye baya wannan tahiyar? Wani ya taɓa cewa da ni ai kamata ya ma a nan gun da aka ce assalamu alaika a ce da annabi assalamu alaihi. Sai na ce masa to kamar yaya? Sai ce ai in aka ce assalamu alaika kamar ga ka gashi. Kaji kaga bai fahimci tafiyar ba. To ya Allah ya gaya maka kai zaka canja Allah? Allah bai fi ka sanin haka za a gaya masa ba. Sarkin nahawu shi sa ma na ce in ka matsa mun sai in zagi nahawu. Eh to ai wadda shirme Allah ya faɗa, Allah zaka canjawa? Allah ba a canja masa, shi ya faɗa, kai ma ka faɗa ka shige kawai. Allah ce assalamu alaika, ka ce wayan ka ce assalamu alaihi, wai aminci yana gare shi a Madina. An ka ce assalamu alaika, wai kuma gashi a gabanka. Ka ji wata fahimta. To ya Allah zai faɗa abu kuma ka canja wa Allah? Ai Allah baya faɗa abu kai bawansa ka ce za ka canja bigiransa. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin wannan ai. To wannan tahiyar da manzan Allah ya dawo duniya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce gaisuwar da kai masa da wacce yi maka a cikin sallah a saka ta a gabansa. Duk wanda i zauna ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillah salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba ma yin ta. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce kuma a ƙarshen tahiya ta ƙarshe a rinƙa ma salati. Bayan ba wannan sunan da aka sa shi, Imamu na Shafi'i ya ce duk wanda ya sallah tahiyar ƙarshe bai wa manzon Allah salati ba, ya tashi sake sallarsa. Imamu na Malik radiyallahu anhu ce to in ya manta a cikin sallah, in ya sallama kar i tashi wa manzon Allah salati ko ɗaya ne, ya biya wancan da cikin sallarsa. Shi yasa malamanmu sai suka gano wani sirri. Da an yi sallah sai a ce salati 10 ga annabi. Kaga an tunatar da kai, in ma dai ba za ka yi ba an gaya maka. Sai aka ce wannan ma ba kyau, wai annabin aka yi sallah baya cewa ai masa salati. Kaji ba ka rasa ma to wai mutum ina ƙwaƙwalwarsa ta tafi ne, wanda ake ta yi da shi ake ta yi da shi. Malaman da suka ƙago wannan tun ba iyayen iyayenka suke wannan kalmar, ko ba haka ba ne? A ce aiwa annabi salati, kuma salatin nan Allah ne ya ce yana yi mala'iku ku kuma sai ya ayyuhal ladzina amanu, ba kowa dama Allah ya ce ba, ina masu imanin ku zo mi ku zo ai salati ga annabi. Shi sa annabi ce inna aulan nasi bi yawmal qiyamati akatharu salatu alayya, wallahi mafifitan mutane a gunaren alkiyama wanda ya fi kowa mun salati. Shi sa kar ka sake a barka a baya a salatin annabi. Annabi Muhammad zai maka aiki a ran alkiyama. Idan mala'iku sun zo an tashi alkiyama, mala'iku 70,000 su huɗu suna kewa manzan Allah, suna salati da tasalimi. Hatta mala'ikun nan rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallah kewaye manzan Allah suke, ana ta salati ana ta salimi. A je siraɗi, Jibril isau ce sha miku da miku ku sauri ku buɗe. Dama su ne mala'ikun kan siraɗi, ba sa dariya tun da Allah ya ƙirƙire su, ba dariya ko kaɗan. Sai zo gunsa, ku buɗe ƙofa, sha muku yi buɗe. Waye zai shige? A ce baka san wannan da ya to ba, ba ga mala'iku sai na mafadanci ba. Kowa yana so ya samu shiga a gunsa. In ka samu shiga gun wancan, ka samu shiga gun Allah. In ka samu matsala gun wannan, to ka samu matsala gun Allah gaba ɗaya. Mala'iku suka buɗe, yana zuwa suka saki fuska, suka kama salati na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Manzan Allah hau siraɗi, tafiya shekara 3,500 akan siraɗi, kuma kowa sai yayi, kuma ƙasa wuta ce, hawa bakwai ne. Daga can ka zo nan hawiya, lazza, saƙara, huɗama, jahimu, jahannama. Guda mai guda bakwai wutacen Allah. Kuma duk tsarkin aikinka ba kai tsarkin aikin Annabi Muhammadu ba, shi ke fara shigewa. Da akwai wanda ba zai, manzon Allah ba zai hau kai ba. Amma Allah ya ce kai za ka fara yankawa, ka fara shigewa, sannan kowa ya bi, sannan annaba su hau. Annabi sai ya je, in ka je ƙarshen siraɗin Ga a'ala ga asfala, ga matattakalanta nan ta tafi aljanna, ƙasa kuma ta gangara wutar hawiya. Annabi yana zuwa sai gangara hanyar wuta. Mala'iku suke, ya Rasulullah, ai nan wuta ne. Yace na san wuta za mu je, ku tafi abin ku, wuta za mu je. Ka ji ba annabi Muhammadu wuta ice za shi. To Jibril ice wallahi da annabi ya sake ya shiga wutan nan ba dan wuta. Sai je kusa da ita kawai sai tsaya, wutar tana kallon annabi na kallon ta. Ice da mala'iku ku je abin ku, suka ce ya Rasulullah, ai mu Allah ya ce inda ka je nan za mu je mu tsaya, mu dai mun san aljanna ya ce a kai ka jannatul firdausi, kai kuma ka zo kusa da wuta ka tsaya, ma mun tsaya kusa da suka tsaya ba dama su tafi. Annabi ce to ni a nan zan zauna, i zauna a nan. Ashe annabi hikima ce da shi. Sai an wa al'umma sai hisabi, an koro al'umma, an to inda za a ɗaɗɗaure su, a ƙoƙƙona su, a tattoya su, a gargasa su, a ɗiɗɗima su. Sai a tadda manzon Allah kwana wutar ya laɓe. Ana ga ice kai ku tsaya ku tsaya, wani al'umma ta ne, ga su nan min athar sujud, na gansu da gurbin bakin sallar su inda suke. Al'umma ta ce kawai Allah yadda in suna yawan sallah su yi bakin goshi nan a ran alkiyama kuma ya zama mai kyalle. Ice ga gurbin alwallarsu a hannunsu da kafarsu, kai ku matso nan ku matso. Sai su matso gun annabi gaba ɗaya. Ice ku al'umma wa ce al'umma annabi Muhammad, kun san shi eh, kun taɓe masa salati? Wani ce wallahi na yi 100. Kaji wani shashashan wai 100 yayi, kuma kai wa annabi salati, ai kaga an yi shi ne. Ai kullum a ce kai ma 100, duk wata ɗaya ka ajiye 3,000. Yaya Allah ya ba kai shekara 10, yaya ka samu ai. Amma ce ka yi 100, ai ka ci baya. Wani ce a dubu ne, wani ce 100,000 ne, wani ce a miliyan 1 muka yi. Ka ji matafiya sun an fara iya tafiya. To haka ake so, sama sama ake so ai. Sai annabi ce da mala'iku ku je, Allah ya yi alƙawarin sallah, azumi, zakka, hajji, haƙƙin maƙotaka, haƙƙin iyaye, haƙƙin 'ya'ya, haƙƙin mata, haƙƙin zumunci, haƙƙin komai. In ka tara ladan ran alƙiyama ka zo gaban Allah da shi, ka cuci mutane, ka ci kayan wancan, amma ka daki wancan, ka ji wani ciwo, ka yi kaza, sai Allah ce biya su. Ba ka da sai Allah ce ɗebo wannan ladan na ayyukansu a biya. Ladan ka za a ɗebe gaba ɗaya a biya, amma ba a biyan bashi da salatin annabi Muhammadu. Shi sai ma aiki a gaban Allah na alƙiyama. Duk wa'annan ayyukan za a biya bashi. In ma bashin ya kai bashi, duk aka ɗebe baka da lada. Wani zo ce Rasulullah, ya Ubangiji, wallahi ya yi da ni a ƙofar gidansa, in zan shige sai aka dije kalle da hannu na yi da ita. Ka ji bala'i ko? Kaga ashe ba kyau yi da mutane. Je kalle da fa an kai ka kalle ta kace wallahi ta jiya ta fito yau da ya shige da ita. To ka yi da je kalle da sai kaga ba kyau kenan. Sai a ce to a ɗebo zunufinsa tun da ladanka ya ƙare, a ɗauko zunufin wanda kai da shi a baka. Ƙarshe sai an tara malami Allah ta ɗara hufin na ku jefa shi a wuta. Amma salatin annabi Muhammadu sai ya aiki. Annabi sai je a je a auna wannan mun salati ɗaya tak, Allah zai ma 10. A ɗauki na Allah ƙwaya ɗaya a auna da duk girman laifin nan, mu ga da na Allah ƙadimi da na hadisi wa zai rinjaye wani. Sai mala'iku su dawo su ce ya arhamar rahimina, wallahi mun tafi hanyar wuta za a kai wa'annan bayan naka aje a hora su. Annabi Muhammadu yana kwanan wutar ya laɓe, ya ce a zuwa auna da salatin da suka yi masa da zunubin. Sai Allah ya ce ku tsaya. Da ya faɗa muku ya ja kun ja, su ce tsarki ya tabbata ga Allah, yana faɗa muka. To Allah ya ce na rantse da zati na da kun musu da shi ya ja kun ja, da na shafe ku da mala'iku. Ku je abin da yake so ai ai. Ana zuwa ya Rasulullah, me za a yi? Allah ya ce sai abin da kace ce kai su aljanna, a tafi a kai su. Sai a tura bayan al'umma annabi Muhammad zuwa aljanna. Annabi ya ma aiki ko bai ma aiki ba? To kai ba za ka yi masa ba? Kai ma da yake matsayinka na bawan Allah, kai wani ɗanta goma shi wanda yanzu ba wannan abu ne aka shirya ba. To wannan ishige ba ma wannan ya shirya ba, wannan ishige yi murna da wannan, da ya san ladan da Allah zai bashi, da in za a shekara sai ya tsaya a wajen. Igilma fa kawai haka, wannan duk igilma wajen sai ya ji bai ma daɗi ba, da ya san azabar da Allah zai ɗora ma da bai biyo ta hanyar ba. Shi sa shi annabi Muhammad in ka sake baka so shi ba a rayuwarka, in ba a san dan wuta ba a nuna ka a ce dan wuta ne kai. Allah ka tsare mu da wuta. Dan to ai wuta Allah ba ya ce a bar tsoro ba.
To duk wanda ko ya samu matsala da annabi, wallahi a wuta zai saura. Dan wuta ne zalla ba, kuma a wutan ma darkil asfar minan nar. Za a haɗa shi da Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli, ra'asul munafiqina, shine sarkin munafikai na duniya. Ka san munafiki kala uku ne. Akwai munafiki na yi da mutane, ka san sunansa sha-sha-sha wannan, to ai shashanci ne wannan. Akwai munafiki wanda zuciyarsa ta ki karɓa Allah, ta ki karɓar manzon Allah, shine irin Abdullahi ɗan Salula. Ya zauna ga shi ga manzon Allah, komai yayi da annabi. Kai a tarihi da muka gani, in annabi cire takalmi haka, in Anas ya ɗauka, ɗan Salula sai ya ƙwace ya ce, "Haba Anas, ka yi share gidan annabi, ka yi cefanen gidan annabi, ka gyara dabbobi, ka share masallaci, wai kai kaɗai kake so ka samu albarkar annabi ne, mu ba ma so?" Sai ya ƙwace takalmin ya sa ana annabi ya kalla kawai. In annabi zai sa, ya sa mata takalmi a kafarsa, sai an taka, Jibril ce, "Allah fa ya ce a gaya ma ɗan wuta ne, ka kula da shi, wannan khadimancin da yake ƙarya yake, zuciyarsa ba ta son ka." Akwai bala'in da ya fi wannan? Ka zauna da annabi ka cuta, kaga bala'i ne ai. Haka idan ana za a yi sallah, bayan annabi zai ce, "Ya jama'a, ya kusa bai, annabi ya ce a daidaita sahu, tarasu sufufakum, kar ku saba, in kun saba Allah zai saba zukatanmu." In zai sallafa har mayafinsa yana gogan mayafin manzan Allah. In ka bi manzan Allah sallah raka'a biyu, lada 100,000 za a baka. In kai sallah biyar bayan annabi, kana da lada rabin miliyan, yau da gobe ladanka miliyan 1 ne. In ko ka bi wani mutum a duniya, kowaye shi, duk tsarkinsa, ladan 27, 70, an je ƙarshe 700 an rufe. Shi ko annabi 100,000 za a baka in kai sallah da shi. Ko me laifi ne da kai ka ba manzon Allah sallah, sai aka bi sallah ka. To in ya bayan annabi sai an gama sallar, ya zo kusa da annabi ya zauna yana kallon annabi, Jibril izo ce, "Allah ya ce a gaya ma wannan fa da ya sallah a bayan naka dan wuta ne, ba shi da lada tare da kai." Ran nan an je yaƙi an dawo, an samo gurasa sha'ir. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, kwana uku baka ɗanɗana komai a bakinka ba, dan Allah ka ci gurasa nan, hadiya ki za mu ji daɗi." Annabi karɓa haka zai ci, ɗan Salula sai ya dafa hannun annabi ya ce, "Kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, kai haske hannunka haske, ina so in samu albarka hannunka, taimaka min in ci gurasan nan." Annabi fasa cin gurasa ya ba isa bai suka zo nan, kowa yana kallonsa kamar sa make shi tun daga annabi, kuma akwai ladabi a gun. Suka yi shiru suka ƙyale shi. Yana gama cin gurasa sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce yana gaida kai, ya rantse da zatinsa ko tauna gurasa kai ka bai sai Allah ya kona shi a wutar jahannama. Zai tafi ce, "Kai Jibril ya ka wannan bawan Allah me yawa Allah ne?" Yace, "Abu ɗaya ne tak, wallahi zuciyarsa ta ki karɓar ka." To ka ji ba, ka ga ga sallar yanayi, ya yi azumi, ya tafi yaƙi da annabi, amma duk ba su ma amfani ba, saboda me? Bai ɗau annabi da muhimmanci ba. Yasa kaga duk wannan a rayuwarsa bai sa annabi a gaba ya ɗauke da muhimmanci ba, to kan ma ka zauna kusa da shi. To ai bala'i ne ko musifa ne. Ƙur'ani ma sai ya ce da mu fasiki ne, fajiri ne, ba Ƙur'ani ce ba ne? Sai da Ƙur'ani ilissafa mana abubuwa guda bakwai. Ice ya annabi Muhammadu ka gaya musu, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha. Nawa kenan? Allah ya ce idan wa'annan habba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta me ya ce rabbil amru wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ya ce ma fasiki a Qur'ani, ai kai asara. Ta me aka gaya ma? Ta baka san Annabi Muhammadu. Shi yasa an kaga mutum baya san manzo Allah ko yana kin wani abu nasa ko abu da darajarsa, irin ka ganin annabi kawai darajar ba, tashi ka rabu da shi, kan ma ka zauna kusa da shi. Musibar da ta same sai ta jun tare da kai. Allah to ai su wanda suka san annabi sun san annabi, wanda duk tafiya Allah gaba ɗaya ta annabi ce, kai in baka sa wannan annabin a gaba ba, wace asara ce baka yi ta ba? Kai annabi, na taɓa faɗar wannan ba faɗe shi. Akwai Sa'adu yana sallah a bayan masallacin Annabi Muhammadu ta nafila. Sai manzo Allah aka ce kuma Abu Ɗalhatu ne, Abu Ɗalha ne.
Yana sallah a bayan masallacin Annabi ta nafila, sai Annabi ɗarsa baya aiki ɗaya daga cikin sabansa. Waye faɗo zuciya Annabi? Abu Ɗalha. Manzalla me yace? Abu Ɗalha shi kuma yayi ruku'i haka a gaban Allah, yana subhana rabbiyal azim. Sai Annabi ce, Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, Abu Dalhatu. Shiru, ya yi ruku'i gaban Allah ya sunkuyi da kai. Sai da ya idar da sallah raka abi ta su a guje turus ya faɗi gaban manzo Allah. Yace, ya Rasulullahi, wallahi sadda kai kira na naji, amma ne ruku'i gaban Allah ne. Yace, gaskiya ne Abu Talha, in bawan Allah ya ruku'i gaban Allah yana girmama Allah, Allahu ina girmama shi. Abu Talha ta aiken ka zan ya daba shi. Shi ma Annabi sai ya ji an dafa shi, na juya sai ga Jibrilu. Allah ya ce a baka haƙuri, a haƙurƙurtar da kai. Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka. Lokacin da kake cewa Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, shi kuma yana cewa subhana rabbiyal azim. Allah ya ce wallahi shi ke amsa ma kiran. Ina cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Ɗalha bai amsa ma kiranka ba, ni da ake kira Allahu ne kuma ana amsa ma, kuma bana jin kiran Abu Ɗalha. Ka ce Abu Ɗalha ya tashi isa ke sallah, Allah bai karɓi sallarsa ba dan ya yi jinkiri da amsa ma kiranka. Shi kaɗai ne Annabi kana sallah in yace wane, ka ce na'am ya Rasulullah, sallah nake, ai sallah ko a barta a zo kiranka. In ya ce zo bar sallah, shi manzon Allah din ya fi sallah. Da aka yi wannan, Annabi ya zo ya ce Abu Ɗalha ku yi haƙuri, yanzu Jibril ya zo, ka ji ne kiranka na yi shiru, Allah ya ce sadda nake kiranka baka amsa ba, wallahi Allah da kansa yake kira na. Yana juya sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a gaya ma, ka gaya musu, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharuna. Allah ya ce wajibi ne ku amsa kira na, ku amsa kiran Annabi Muhammadu. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum, ku ki amsa kiran Allah da manzan Allah in sun kira ku. Shi sa wannan ayar da ta zo, in kana sallah ko me kake, in Annabi ce wane, sai ka tuno ayat. Allah ya ce ka amsa mun, ka amsa masa. Yaya za ka yi? To wannan annabin ka yi wasa da shi? Kuma baka Qur'ani, Qur'anin nan ɗaya ne, ina da shi kana da shi. In na ja ka sani, in ka ja na sani. To me kaga ba mu da matsala. Kawai buɗawa za ka yi, kai ta dubawa kowace aya, ka ɗauki asbabun nuzul, menene dalilin saukar ayas. Dan ko tafsiri ne in ka tashi in ba karanta asbabun nuzul ba, kaga barna da ta'adiki za ka yi. To ai a cikin Qur'ani kaga akwai maganar mutum kafiri, akwai maganar annabi, akwai maganar tsuntsu, akwai maganar ƙwari, akwai maganar dabbobi, akwai maganar aljanu, akwai maganar mala'iku. Babu? Akwai ta annabawa. Misali, ba mu ba da akwai suratul Nahli ko babu? Me Nahli? Kudan zuma. Akwai suratul Namli. Me namli? Tururuwa. Annabi Suleiman ya gangaro kwari, tururuwa sai ta hango Suleiman haka, sai ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la hadmannakum wa junudan wahum la shu'uruna. Haka Qur'ani ya gaya mana. Kawai sai ka ce Allah ya ce ya ayyuhan namlu. In ka zo tafsiri ka ce Allah ya ce ku tururuwai, haka za ka ce a fasara ka, sai a ce a wannan bai san tafsiri ba. Sai a ce Allah ya bi Annabi Muhammadu labari a zamanin Annabi Suleiman, Allah ya hore masa ina zance da ƙwarika da dabbobi, har ma wata tururuwa a rafi tango Suleimanu, sai ta ce da ‘yan uwanta ya ayyuhan namul, ya ku tururuwai, udkhulu masakinin, ku shiga gidajenku, la hadmannakum Suleiman, kan Suleimani tattake ku, wa junudahu, da rundunarsa, wa hum la yash'urun, bai san kun fito ba. Suleimani yana zuwa ƙofar gidan tururuwa sai ya tsaya, sai kwankwasa gidan tururuwa, sai babbar ta fito haka. Sunanta ma na gani a rubuce, dan manta sunan ne, Allah ya sa an tuno sunan tururuwa. Eh, mace ce tururuwa. Sai ce ke kika ce zan tattake ku, ban sani ba, to Allah ya sanar da ni magana ku, kun fito roƙon ruwa ne, to ku koma, Allah zai shayar da ku da addu'ar waɗansu ku, mu kenan, mu ma roƙon ruwan zami. Sai aka sa saboda ta'ajibi, sai aka sa suratul Naml suratul ruwa, saboda ta yi magana. Kaga kenan a Qur'ani akwai Magana aljani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi. Ka gani, aljani ne bayan annabi ya bar Ɗa'ifa, amma wannan abun da aka yi mada saƙifa, ya gangaro ya tsaya yana nafila. Samarin aljanu za su girma, sai suka ji annabi, sai suka ce ku tsaya mu ji wannan mutum me yake yi. Sai suka ji annabi yana karatu, shine suka ce inna sami'na qur'anan ajaba. Kai, mun ji wani karatu a gun wani mai abin mamaki, ya hadi ilar rushidi, yana zuwa shari'a. Sai muka je fa amanna bi, sai muka ce ba mu imani, mun yadda da wannan karatun naka. Annabi ya sanar da su Qur'ani, ya sanar da su, ya wakilta su ma. In ka zo karatu sai ka ce Allah ya ce amanna bi, Allah ne imani, to da me shi kuma imani? Kaga sai ka ɗauki asbabun nuzul, sai ka ɗauki kowace aya dalilin saukarta. Akwai suratul huda huda a Qur'ani ko babu? Suleiman ya aiki ƙwaro ya je ya dawo, duk sun yi wannan bayanin gaba ɗaya. Shi ƙwaron ya fi abun mamaki sun sai aka sa suratul huda huda, sura al-huda huda, saboda abun mamaki ne a ce tsuntsu ya kawo saƙo, ya mai da saƙo, ya kawo saƙo, har ma a ce sai nema duka an kai mun ƙarya. Ya ce eh Suleiman, ina da ilimin da baka da shi, ni na je na gano ta tana bautar rana. Kaga wannan sura ce ta gaya mana ta Ƙur'ani. Ake duk wannan Allah yana bai annabi Muhammadu labari abin da ya faru ne kafin zuwansa, dan ya san komai a duniya. Shi sa Ƙur'ani ya taro farko, tsakiya, ya taro ƙarshe, komai ya taro. To kaga an mun duba za mu ga cewa Alƙur'ani ya haska manzan Allah komai, ya haska al'umman manzan Allah komai, ba abin da ba sani ba. Shi sa to tun daga nan wallahi in annabi ya zauna komai aka yi ce kaza za a yi, sai a tare akan wannan abu. Shi sa kullum ake so kai bawan Allah ka sa annabi a gaba, ka ƙaunace shi, ka so shi, ka yi masa salati, ka ji nauyinsa, wa waqiruhu wa azimuhu, ka ji nauyin annabi kuma ka ga girmansa yadda Allah yake girmama shi, shi ya halicce shi kuma yake jin nauyin annabi, shi ya halicce shi. To ya kai bawa, kai bawan abun, akwai abun da ya fi wannan, shi za ka yi annabi alaihi salatu wasalam. To shi sa shi annabi sallallahu alaihi wasallama daban yake a fadar la ilaha illallah, daban yake. Kuma shi sa kullum muke cewa ka san annabi a tauhidi, ka san annabi a shari'a, shine za ka seto. In ka san annabi kawai a tauhidi ko a shari'a, ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya, to ka faɗa tafiyas. Sai ka haɗe manzan Allah abu guda biyu ka fahimci manzan Allah. Don misali, waye farkon halitta abun Allah? Kaga annabi Muhammad, ko ba shi ba ne? Amma ɗan ina ne manzan Allah? Ɗan Maka ne. In an ce a ina annabi ke, ka ce a Maka. A ce annabi sallallahu alaihi wasallama wace ce mahaifiyarsa ne a Maka? Sai ka ce a sai da Amina. Amina wace ce ta haife ta a Maka? Sai ka ce Barratu ce mahaifiyar Amina, kakar manzan Allah kenan. Ah, waye fi manzan, waye fi Amina a Maka? Sai ce Wahabi. To waye mahaifin manzan Allah? Sai a ce Abdullahi ne. Wace ce ta haifi Abdullahi? A ce Binta. Mahaifin Abdullahi fa Abdul Muttalib. Kaga ka san uwa, uba, kaka, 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 ka san su a shari'a ko baka san su ba? Sai a ce to ran shi aka haifi manzo Allah? Sai a ce ai ran Litinin ne. A ina aka haife shi a unguwar? An ji a Maka wace unguwa ce? Sunanta Rudam. A Rudam aka haifi manzo Allah. Kuma ka ce ran Litinin. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Hijira fa Litinin, wafati fa Litinin. To tun ba Litinin manzan Allah yake. Kaga amma shari'a da ta ake sai a ce ai dan gidan Hashim ne, ba haka ake cewa ba? A ce ba Quraishe ne, kuma duk abin da aka faɗa haka ne. Shi sa mutanen Makka da suka zo suke cewa da annabi, kai dan wajen Abdullahi ka zo ka ne mana wa'azi, mu kuma tun kan a haifi iyayenka muke yin ibada, amma ka zo ka ce ka zo da Allah sabo fil, ko mun daɗe muna ibada tun kafin kai. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ka ce musu ba haka ba ne. Wanne ya fara bautar Allah tun ba goshi da za a sunkuya gaban Allah ajiye, ba ƙugun da za a rankwafa a ruku'i, ka ce annabi Muhammad isan ne yake bauta mu. Ka ce da su ƙul In kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Haka Qur'ani ya ce. Mu shi sa ka ji na gaya ma mu da Qur'ani muke kafa hujja. Dan ma kakka ce ai wancan hadisi ne zai iya shiga ɗaki ya ƙero shi, a'a to Qur'ani ne. Qur'ani kuma ɗaya ne, in na ja ka san shi na san shi, ta ɗauro ma da na ɓata ka san na ɓata. Tunda ni dama na ce muku buji-buji ne. Eh, ka gani haka Qur'ani ce, kul in kana waladun fa ana awwalul abidin. Ka ce da su in ina da ɗaya Muhammad ka san ɗana. Kai ka fara bauta mun tun ba goshi ba ƙugun da za a sunkuya a gabana. To kaga wannan ayar ta nuna ma kenan wanne ya fara bauta Allah tun ba mala'iku ba annabawa ne Annabi Muhammad ne. Shekararsa 70,000 yana bauta Allah tun ba halitta halitta. Musamman ka ɗauki habibi ya habibi Rasulullahi, babun wane ne manzan Allah, bare kuma ka ɗauki Nurul Anwari fi haƙiƙati Muhammadin Rasulullahi. Nan wannan littafin wala baya karantuwa a gaban malami. Malamin da zai karanta ma sai ya yarda da ƙwaƙwalwarka. Dan an fito da waye annabi a duniya, waye annabi a lahira, waye annabi a ɓoye, waye annabi a fili. Allah ba ya bi annabi sunansa ba? Al'awwalu sunan Allah ne, al'akiru, al-zahiru, al-baɗin sunan waye? Sunan Allah ne. To annabi ma sunansa al'awwalu, al'akiru, al-zahiru, al-baɗin. Waye ar-ra'ufu? Allah ne. Ar-rahimu ba Allah ne. Sunan annabi Muhammad ne, bil mu'minina ra'ufun. Haka Qur'ani ce da manzo Allah, bil mu'minina ra'ufur rahim. Sunan Allah ne ɗauka ya manna manzon Allah, kuma haka dole zaka gaya masa. Kaga suna ne na Allah, amma Allah ya bashi wannan sunan ba mai iya riƙe shi in ba manzon Allah ba. Ba a shine ake cewa Muhammadu Awwalu. Yanzu duk wani awwalu da zaka cire sunan annabi a ce da shi awwalu, to a tashi alifin tafarida a ce al-awwalu. Ina awwalu a nan? Da Allah da awwalu a nan? Inda awwalu da an gan shi ya ce al-awwalu kwana 7 wallahi sai ya mutu. Musamman an ce al-awwalu ce na'am, to mutuwar ka awwalu ta zo. To sunan baka isa ka riƙe shi ba, sunan annabi Muhammadu ne. Shi kaɗai ne yake iya riƙe sunan Allah, amma wani bawan Allah bai isa a kiransa da sunan ya karɓe shi ba. Kaga ko daga nan zaka gane sunan annabi daban yake. Kuma na ta faɗa a cikin tauhidi inda zaka gane manzo Allah shi daban yake ga barin kowa. An yi yaƙin Uhudu, yaƙin nan na Uhudu da aka yi kala biyu ne, kuma kowanne daga cikinsu ba dan sabai sun saba umarnin annabi ba, ba mai nasara fiye da sabon manzo Allah. Kaga dai annabi a yaƙin Uhud su nawa ne suka fito? Su 1000. Kafirai fa su 3000. Aka fito za a je yaƙin. Abu Sufyanu da Abdullahi ibn Qami'a da Uqbah ibn Abi Mu'ayth, dama su Abu Jahl duk an kashe su a baya a yaƙin Badar Kubra. Sai suka ce abin da za mu mutum 15 in aka kashe annabi wallahi an kashe musulunci a duniya. Aka yi rami 15 a filin Uhud. Aka ce wannan a sa annabi a ciki, wannan a sa Abubakar, wannan a sa Umar, wancan a sa Usman, wancan a sa Aliyu, wannan a sa Abu Talha, wannan a sa a ƙaramar Ajalani, wannan a sa Abu Sa'id al-Khudri. Wannan aka lissafa jigajigai sa Abdurrahman bin Auf. Aka ce akwai Mus'ab bin Umair, aka ce da shi, aka ce in aka shi wa'annan wallahi addini an binne shi har abada ba za a bauta Allah ba. Aka ce wancan na Hamza ne dan Abdul Muttalib, amminsa ne yana yi biyayya, shi ma a kashe shi, kumanda ne. Ana fitowa ka annabi ce ammi na Hamza karɓi kumandan ji Uhudu. Aka zo aka fafata karin farko, aka yi to mu gama. To dab da za a shiga Uhudun, Abdullahi dan Salula ɗin can sai cilla kibiya sama, ice ya Rasulullahi wallahi ba dan ni ba ba ka yi nasara ba. Ice da annabi, annabi ce a'a ku tsaya. Annabi ga mutum 1000 suna bin sa, ice ku tsaya, aka tsaya. Sai ce Abdullahi bin Ubay, ice me yasa ka faɗa ka? Ice wallahi mutanen nan naka dinnawa ne dan baka sani ba ne, duk iri na ne a ɓoye, ka ji ba. Sai ce to da Allah ware mun naka. Sai da annabi ko sai hawaye, in yi ce na taso sai ka fito, kai ma wane ka san na san ka taso, kai ma dama ba musu, da ya ce ka fito sai ka fita. Sai da ya ware mutum 300 a cikin mutum 1000 suka koma nan. Sai annabi ce to da Allah ku koma ku tsare mana yara da mata.
Ku ban mu 700 mu tafi mu tunkari mutum 3,000. Wallahi mutum 700 ne suka tunkari mutum 3,000 can. Amma duk da haka Annabi ya warsa Abdullahi bin Zubairu yace kar ku bar su ne rumat masu jifa da mashi, ba dan sun saba wani abu ba. Annabi ya ce kuna ji na ku 40 ne, aka ce su 50. Annabi ya ce ku je bayan dutsen Uhud ku laɓe, in ana kashe mu kar ku taya mu, in ko mun nasara kar ku zo ku ce za ku ɗebi ganima tare da mu. Kaga Annabi ya ware su, kaga an raba su. Aka zo farkon yaƙi, Annabi yana tsaye haka, Abdullahi bin Qami'a ɗin can sai ya ɗauko mashi, ƙaƙƙarban mashi, itin karo bayan Annabi, iwu jijjiga cillo manzan Allah. Mus'ab bin Umair yana tsaye haka kawai sai ga mashi war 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 ya to bayan Annabi, idan ka tsalle sai ya rungumi Annabi haka. Mashin da izo idaki bayan sa nan ya karya makashin baya, ya fasa ta nan, ya fito da hanjinsa, idon guri jikin Annabi suka faɗi tare. Aka juyo da Mus'ab bin Umair, ga hanjinsa yana mai da hanjin haka, yana cewa ya Rasulullah, ya taba ka ne? Yace ake to ba komai, dan na mutu dama so nake in daure na in fanshi ranka da shi. Ka ji ba sabon manzo Allah, ga hanjinsa yana koma tunani ke Annabi an same ka, ice ya ce alhamdulillah. A nan yau fati yanzu wannan imaninsa irin naka ne, wanne ya ɗauransa shi ya ɗauka ma gaba ɗaya bai annabin sukutum, magana ta ƙare. A yaƙi aka yi wannan gwagwarmaya. Na biyu kuma sai in yanke shi ba bayanin yaƙin zan ba. Shi dai wancan Abdullahi bin Qami'an dama an ce kai Wahashi kakka taɓa kowa, Hamza za ka kashe mana. Kai kuma Abdullahi bin Qami'a kakka taɓa kowa sai manzo Allah. Wa'annan su biyu sun iya jifa da mashi. To wa'annan ko da suka tashi a na karo na ƙarshe bayan Hamza ya mutu ma, icillo Annabi mashi, Annabi kawai sai haka sai ga mashin sai ya riƙe shi, kafa Annabi sai ta faɗa rami. Sai ko ce na kashe shi, sai fa aka danno ramin, sai da aka yi Annabi sara 73. Dan kar ka zo ka zauna ka ce kawai addini a zaune za ka same shi, miƙe kai wa Allah aiki. Annabi Muhammadu aiki yayi, shi ake cewa nabiyul malahim, annabin ɗauki ba daɗi da kafirai, sai da ya dasa wa Allah la ilaha illallah. Ka ji gwagwarmayar da Annabi. Nusaiba ta biyu da birgima da birgima, ta leƙa wannan ramin, ta leƙa wannan, da ta leƙa na tsakiya sai ta ga Annabi yana haka da hannunsa. Ta ce Hamza, ta ce Aliyu, Abubakar, Umar, Abu Sa'id Kudri, Sinani, wallahi bai wafati ba, yana nan naga yana haka. Suka to da birgima, Abu Sufyan sake kwarbe su da kibiya. Ƙura ta Jibril ya dukka da fufukensa, ƙura ta tirnike gun. Sai cillo kibiya suke yi cikin wannan duhu ƙuras. Suna zuwa suka faɗa rama, suka rungumo Annabi Muhammad, suka zo da shi bayan dutse suka jingine shi. Wallahi Sinani mahaifin Abu Sa'id al-Khudri, wata kusa da ta kafe annaba nan da ya riƙe ta ya jawo ta, yana cire ta haƙorinsa guda biyu suna zubewa. Annabi da ƙasar da komai ce buɗe haƙorin naka, ya buɗa ga gurbin ga gurbin, idan ƙesu da yashin ya manna wani ya manna, ya ce kuskura ya kai, ce sun koma, ya ce ci gaba da aikinka. Annabi Muhammadu kenan alaihi salatu wassalam. Aka ɗauko manzo Allah aka yi Madina da shi. Dama da suka Annabi yau fati suka faɗa haka, na rantse da Allah mutum 700 ɗin nan mutum 15 ne suka yi saura a filin Arsa. Mutum 15 fa, mutum 8 muhajirin, mutum 7 ansaru. Amma duk wani sahabi in ka ɗauki babun Uhud, wallahi wani ma ya tsallake Madina a guje. Haka aka taho da manzan Allah, ana cewa ai manzan Allah shikenan yau fati ba zai rayu ba, kowa da abin da yake faɗa, kowa haka yake cewa. Matar manzan Allah Ummu Salama, aka ce Aisha, aka ce Saudat, ta leƙo ta ce wai kukan me ake? Aka ce ai Annabi da wuya ya rayu. Ta ce wani annabi? Aka ce Annabi na nan gidan. Ta ce Annabi Muhammadu? Aka ce eh. Wanda Jibril yake zo masa? Eh. Ta ce wallahi ba shi bane. Suka ce gashi nan mun taho da shi da shi. Ta ce wallahi ba shi bane, wancan din ba shi bane. Suka ce ah to wanne ne? Ta ce ni dai na san ba shi bane. Sai ta garzaya ɗakin da Annabi ke zama, ɗakin halwa, ɗakin da Jibril ke je masa. Tana buɗe ɗakin ta zo kan gado sai ta ga Annabi Muhammadu a kwanci. Sai ta ce tashe shi zaune. Sai aka ce ya aka yi Ummu Salma? Ta ce ah ya Rasulullahi, an ce ga ka can an sassara ka. Ice ki shiru, ai shari'a ce, ina can ina can ina can ina can ina can ina can.
Kaga kenan dole ka san annabi a shari'a, ka san shi a tauhidi. Aka to da annabin gashi za a shiga da shi, jikinsa ga jini, sai ce da sabbai to ku tsaya, kowa ya je gida ya wanka. Suka ci ba Rasulullahi, wallahi ba za mu iya tafiya ba. To tsaya ka ji abin mamaki. Sai annabi ya shiga, sai ya janyo tufani ya yi kara, sai ya tafi wancan ɗakin, ya ce da matansa duk su koma inda suke, suka koma. Ya je ɗakin ya buɗa ya tadda wancan ɗayan. La ilaha illallah. Kisa shi annabi ba a saninsa ga baki ɗaya. Da ya shiga kawai sai ya ɗau mayafi suka rufe da ɗayan, sai ya fito sabo fil, jikinsa ko tabo ƙwaya ɗaya babu. Ya fito ce da sabo, ba ku tau ba? Abubakar ce kai ne? Yace ni na masu ka ce to wallahi ba mu san ka ba, ku zo mu tafi. Eh, ban san manzo Allah ba. To me irin wannan girman da Allah ya bashi tasarrufi, wallahi kullun shi sa ake so musulmi na gaske ya tsaya ya tace ka yaudar kansa. Tunda mu kullun ina faɗa, Ƙur'ani yana gaya mana annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza. To wannan abun da Ƙur'ani yake faɗa fa, kakkai tunanin wai ba haka karatun yake ba. Duk wanda bai imani da Ƙur'ani ba, me amfaninsa? Kaga ya zama kafiri. Haka ne ko ba haka ba ne? To Ƙur'ani shi yake faɗar darajojin Annabi Muhammad. Wallahi tun daga nan sabai suka yi ta mamakin manzan Allah, suka yi ta mamakinsa. Sara 73 amma ba ƙwaya ɗaya a jikinka wannan in nuna wannan tabo ne. Ka fi da ƙyalli, ka fi da sheƙi. Ummu Salma da ta ga annabi ya fito can ya je tas-tas, sai ta tafi ɗakin ta kuma buɗa, sai ta ga bata ga ɗayan ba. Sai ta wata ce da shi, ya Rasulullahi, ina ɗayan? Sai ce ki rinƙa shiru da bakinki, an ce miki. Ke da Allah ya nuna miki ko ba sai ki shiru da bakinki ba? To haka take. Haka Fadima ‘yar Annabi Muhammadu. Da annabi ya mi'iraji ya je cikin aljanna, da ya shiga aljannar sai ga tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu kamar ƙuba kamar bene. Sai ce Jibrilu, wannan tufa ai ƙofa ne. Ce ya Rasulullah ƙofa ne. Ana buɗa, ya ce ba dai annabin da ya taɓa zuwa nan bare ya buɗa, mala'ika ko ba ya shigo aljanna. In ya shigo aljanna ba jin daɗin aljanna shi mala'ika, in ya shiga wuta ba jin zafin wuta. Haka Allah ya jikinmu. Mu masu gadi ne anan. Na iya buɗa? Ya ce ya Rasulullah aljanna ce fata ku ce zaka iya buɗa. Annabi ya buɗa tufa ta farko, sai ya ga mace kyakkyawa. Sai ce ke mata wace annabi ce ke? Sai ta ce ni ba matar annabi ba ce, mace ce ta ɗaya daga cikin al'umma ka wani ne ana ce masa Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu. Sai ce au Abubakar nawa? To ya ki zo ga gidan Abubakar sai je ki shiga, in na je duniya na gaya masa. Ijanyo tufa ta biyu ya buɗe, sai ga mace irin ta bakko kyakkyawa. Sai ce ke kuma matan waye? Ta ce ni mata Umar Faruku ce. Ici an Umar da yana dai abin ya da gidana, zo ga gidan Umar can je shiga, in na je duniya na gaya masa. Ijan yo tufa ta uku, iga mace irin ta farko, ke ba? Ta ce ni mata Uthmanu Zunuraini ce. Ice Usman da yanawa, zo ga gidan Usman ce, in na je duniya na gaya masa. I buɗe tufa ta huɗu, sai ga Fadima ‘yar Annabi Muhammadu. I kalle ta kawai, shi da ya bar Fadima a Maka a ɗakin Ummi Hani, ɗakin Khadija. Sai ce mata to ke ya sunanki? Sai ta ce sunana Binta. Sunanki fa? Ta ce Fadima. Sunanki fa? Ɗahira. Sunanki fa? Maɗahura. Sunanki fa? Maziniya. Sunanki fa? Aliya. Sunanki fa? Atika. Sunanki fa? Sha'asha'aniya. Sunanki fa? Ya ta tambaya ta tana faɗa gwalagwalan sunan da ya santa da su. Sai ce to ke matar waye? Ta ce ni mata Aliyu ce ɗan Abu Ɗalibi. Ta ce yau shekara ta da aure da shi, Allah ya ɗaura mana aure a nan sama shekara 1000 kenan. Kuma shi manzon Allah shekararsa 40 da yin Isra'i da Mi'raji. Shi da ita waye girma wani? Ku ban amsa mana. To shekarar ta 1000, shekararsa 40, ga amsa. To kun yi shiru. To shi ka gani, kaga shari'a ce ta da tauhidi. Shi a nan tauhidi a nan duniya ne, amma za mu ji ana cewa Allah ya ɗaura auren Fadima a sama, ba ma ji?
To anan aka ɗaura aurenta, shekarar ta 1000 da ɗaurin aure ita da Ali dan Abu Talib. Kaga nan tauhidi, tana tauhidi ne. Sai ce to ai na ba Fadima a can ƙasa, ta ce kuma ga na hawa sama ba, ta ce ni ce a can dai ni ce ana. To kaji gidan Annabi Muhammad kenan. Shi sa a mata Allah bai ƙirƙiri wata ‘ya irin Fadima ‘'yar manzon Allah ba. Duk girman mace a duniya, kai ko matar Annabi ce, ko babar Annabi ce, ko ‘'yar Annabi ce, duk girman annan bata kai Fadimatu Zahra'u ba. A aljanna kaf ba mace kamar Fadimatu Zahra'u. Yasa mata na al'umma Annabi Muhammadu wallahi su gode wa Allah.
Na ƙara lafiya.
Ai lokaci bai ba, lokaci da ma bai ba. Ai mun yi alƙawari da ku ba za ku yi bacci ba. Eh, ko ba haka ba? Saboda haka kaga anan in ka duba za ga cewar a kullum ana ɗaukar shari'a, ana ɗaukar tauhidi. To kamar inda aka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa masu rabo su suke son Annabi, masu rabo su suke riƙe manzon Allah.